Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Ƙarin Kunama wanda matar Abdul Mai Kusai ta wallafa. Mama na gama magana sai ta miƙe ta fice daga ɗakin, zuciyarta na jin ina ma a ce Zahidan za ta fahimci me take so da ita. Ta tabbatar yau ko mutuwa ta yi, in dai Naziru ne ya auri Zahida za ta samu salama, ba ta da matsala ko fargaba. Sai dai shi ma wannan ɗin za ta yi mata addu'a kamar yadda take yi mata ko da yaushe. Yini guda Zahida cir haka ta yi shi a ɗaki, ga inda har aka yi magariba bata dawo ba, tana so ta yi waya da Ahmad babu hali. Sai yanzu ne take jin takaicin rashin waya a hannunta, wataƙila shi ma ya neme ta bai same ta ba, har Huwaila ta shigo musu da abincin dare bata dawo daga duniyar tunanin da ta tafi ba, sai da Huwaila ta zungure ta. Kai lomar ta farko yayi daidai da rabka sallamar inna, aiko ta tsame hannunta ta miƙe ta yi waje, ko hutawa bata bari ta yi ba ta karɓe wayar hannunta. Ita kuwa innar cikin tsokana take faɗin, "Ja'ira, kamar kin san yanzu zan neme ki saboda ana ta kiran ki ni kuma ban dawo da wuri ba." Ta yi zancen tana miƙa wa Zahida wayar. Ɗaki ta koma ta soma kiran lambar wayar Ahmad. Aiko tana shiga ya katse, ko sakan ba a rufa ba ya kirawo ta. Kida zumuɗi ta amsa tana kara wayar a kunnenta. Huwaila na kallonta tana zara loma, ƙarshe ma taɓe baki ta yi. Sallama Zahidan ta yi bayan hello ɗin da Ahmad ya furta. Bata san me yasa ba mutane da dama idan za su amsa waya ko za su yi wayar suke farawa da hello. A ganin ta sallama ita ce tafi cancanta ai ba wai hello ba. To ta lura Ahmad ma na daga cikin waɗannan mutane. Ta sha yi masa gyara ko ƙorafi. To dai har yau bata canja zani ba, idan ta yi masa magana ma sai ya karkace baki ya ce da ita sabo ne amma da sannu zai daina. "Baby, yau na yi kewarki sosai," Ahmad ya faɗa bayan ya amsa sallamar tata. "Ni ma haka," Zahiran ta mayar masa da martani. "Anya kuwa da gaske nake mana," ta ba shi amsa kafin ya furta wani abu ta ɗora da faɗin, "Fatan kana lafiya, ya aikin naka?" "Alhamdulillah, amma yau ban wani taɓuka abin arziki sosai ba." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda ban ji ki ba, kin san ke ce kuzari na." Ta yi ‘yar dariya inda shi kuma ya sake furta, "Ko baki yadda ba, ni na isa?" Dariya yayi kafin ya ce, "Ai har kin ma yi yawa. Baby, wai yaushe ne zan kawo miki wayarki? Tana nan fa a wajena sai faman ajiyar ta nake yi saboda kar na kawo ki yin amfani da ita. Ko yaushe ma, kin tabbatar? Kina gani babanmu ba zai hana amfani da ita ba?" "Insha Allah." "To shikenan, insha Allahu a cikin satin nan zan kawo miki. Dan ma gobe zan yi wata tafiya ne amma ba kwana zan yi ba, a daren zan dawo. A taya ni da addu'ar samun nasara." "To Allah ya ba da nasarar abin da za a je nema, ya kuma kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya." "Amin baby na, godiya nake sosai." Haka suka ci gaba da hira har tsawon awa guda da rabi. Sannan Huwaila ta gyara musu shimfiɗa, ta canza kayan jikinta zuwa na bacci. Ita ma sai ta miƙe ta canza kaya, ta wanko hannunta ta dawo ta zauna, ta ja kwanon abincin ta soma ci. Sai a sannan ne Huwaila take faɗin, "Ai na ɗauka Habibin ya cika miki ciki ba sai kin ci komai ba." Harara Zahira ta watsa mata ba tare ta tanka mata ba, ta ci gaba da cin abincinta. Sai da ta kammala a tsanake ta fita da kwanukan, ta dawo ta zauna tana buga game a wayar. Zuwa abincin ya faɗa mata sai ta kwanta. Huwaila na ta tsokanar ta ta yi mata banza. Ita ma ganin haka sai ta gyara kwanciyarta ta rufe idanuwa. Babu daɗewa kuwa bacci ya kwashe ta. Zahira ta jima a zaune har ta gaji da buga game ɗin, sannan ta haye katifar ta kwanta tana sake-sake daban-daban kafin bacci ya yi awon gaba da ita. A cikin waɗannan kwanakin Yaya Kamal ya fara bincikensa akan Ahmad kamar yadda Baba Malam ya sanya shi. Nazir ma ba bar shi a baya ba, don tare suke yin komai shi da Kamal ɗin. Shi Kamal ma har mamakin sa ya dinga yi, don ji yake yi da a ce shi ne wallahi ba zai iya abin da ya yi ba. Cap ɗija, yana son yarinya ta kalli idonsa babu kawaici ta ce ba ta ƙaunarsa kuma ya je ya yi mata bincike akan wanda za ta aura. Ai abin da ba zai faru ba ne ma wai bindiga a ruwa. Ahmad ya kawo wa Zahida waya Android ƙirar Infinix wacce ake yayi yanzu. Murna a wajenta ba a cewa komai. Ba ma ya Huwaila don ita ce ma ta buɗe mata WhatsApp, IG da kuma Facebook. Zahira ita wannan duk ba wani damun ta yake yi ba. Gwanda ma WhatsApp ɗin dama shi Ahmad ya ce ta yi ƙoƙari ta buɗe shi. Zahira irin 'yan matan nan ne da shige da ficen irin waɗannan abubuwan na zamani bai dame su ba. Huwaila kuwa da take ajin ƙarshe na sakandare babu abin da bata iya ba akan waɗannan abubuwan. Har karatun littafi tana yi a ɓoye don ko wayar inna da take yawan ɗauka littattafan Hausa na audio take zuwa ta saurara. Akwai wata ƙawarta da take zuwa da waya makarantar, ita ke tura mata su kuma ta koyi abubuwa da dama. Yanzu da Zahida ta yi wayar sai ya zamana kamar ma ita ce mai wayar ba Zahida ba. Kamar ko da yaushe yau ta kasance ranar Alhamis kuma Ahmad ya ce mata zai zo, sai kawai ta haɗe abin da za ta yi masa da aikin kayan snacks ɗinta.
waɗanda Yaya Nazir zai tafi da su kasuwa da kuma na wata mata da ta bayar a yi mata na suna gobe za su karɓa da safe wajen 8. Cincin ne, samosa da donut, sai cake da za a yi wa matar. Sai ta haɗa da meat pie a jeren waɗanda za ta yi wa Ahmad. Gefe guda kuma za ta yi mata soyayyar taliya da kaza, sai lemon kwakwa. Tare suke aikin da Huwaila duk da ta je Islamiyya. Sai dai ta ɗauko uzuri sai ta dawo wajen ƙarfe 3 suka ɗora daga inda Zahiran ta tsaya. Huwaila ce ta karɓar mata ɓangaren abincin, ita kuma ta mayar da hankali wajen snacks ɗin. Ba su suka kammala komai ba sai wajen ƙarfe 6:30. Wanka Zahira ta shiga ta yau, ta samu wasu riga da skirt na atamfa ta sanya. Atamfar kuwa ta yi mata kyau sosai. Bata wani shafa hoda ba, sai da Huwaila ta yi mata da gaske sannan ta saka har da man leɓe. Ai kuwa kyawun ta ya sake fitowa sosai. Huwaila sai yabawa take yi tana ƙarasawa da masha Allah. An ware kayan Ahmad daban dama, an yi masa fakejin samosa, meat pie, cincin da donut, sai cookies da ta haɗa masa da shi wanda Huwaila ce ta ba da shawarar a ƙara da shi. Su idan zai tafi ne sai ta bashi ya tafi da su. Soyar taliya kuwa da lemo da kayan fruit sai a bashi a nan ya ci. Hakan kuwa aka yi. Bayan sallar isha'i da ya zo, Huwaila ta kawo masa kayan a babban faranti. Sai da ya tsokane ta ya bata tukwicin 5,000 sannan ta yi masa sallama ta bar musu wajen. Ƙanwarki na da kirki sosai, ke duka ma 'yan gidanku. Ahmad ya yi maganar sanda yake kai lemon da ta tsiyaya masa bakinsa. Murmushi ta yi ba tare ta amsa masa ba. Sai shi ne ma ya sake cewa, wai baby, duk ni kaɗai wannan? So kike ciki na ya fashe? Hararar soyayya ta wurga masa kafin ta ce, haba dai, sai ka ce gari guda zaka sanya a cikin naka? Eh mana, wannan kayan daɗi haka, ai sun fi ma gari guda a wajena. Haka dai kace, ya ce haka ne mana, yanzu dai bismillah. Ta furta tana tura masa farantin da ta zuba masa abincin. Bai Musa mata ba ya janyo ya soma ci. Babu yanda bai yi da ita ba ta ce ta ƙoshi. Ba wai kuma ta ci ba ne, kawai ita ba za ta iya buɗe baki ta ci abu a gaban saurayi ba ne, wanda hakan ya kamata dukkan wata budurwa ta yi. Ba wai ta wani zauna sharaf ta wage baki ta ci abu a gaban saurayinta ba. Idan Allah ya nufa kin aure shi, kya yi wannan a gidansa. Sai wajajen ƙarfe 9:30 sannan ya tafi, yana ta yaba abincin yana santi, ita kuwa har tsokanarsa ta dinga yi tana faɗin, kar dai santi ya sa ka kasa gane hanyar gida. Shi kansa sai da yayi dariya dan ya san babu ƙarya ya zuba santi. Ledar kayan snacks ɗin ta bashi ya wuce da ita, shi kuma ya wuce gida. Sallar isha'i ta yi, kasancewar bata yi ba, ta bar shi idan ya tafi za ta kwanta sai ta yi, sai ta haɗa da shafa'i da wuturi. Ba sai ta tashi cikin dare ba, dan yau a gajiye take likis, don haka ko ta kan Huwaila da take mata surutun wani littafi ba ta yi ba. Ta yada haƙarƙaranta don hutu take da buƙata sosai. Tana kwanciya kuwa bacci yayi awon gaba da ita. Huwaila kuwa bata kwanta ba sai ta ƙarasa karanta wani littafi, sannan ta saka mata wayar a silent ta kwanta ita ma. Washe gari Huwaila ta riga Zahida tashi saboda suna da exams a makaranta, wacce ita ce second term, daga ita sai fita kuma. Yau ma paper ƙarshe za su yi, shi yasa take jin tawasai saboda ta ƙagara su kammala exam ɗin nan ta huta. Zahida kam sai faɗa take yi mata akan za ta yi exam, amma shine ta biye waya don ta farka kama ruwa ta ganta tana karatun littafi. Ba ta dai tanka mata ba ne sai yanzu da ta ga tana shirin zuwa makaranta don ta ɗauka ma yau ba ta da exam tunda suna samun interval. Haka Huwaila ta saka ƙafa ta fice bata bi ta kan Zahidan ba. Tana fita kuma sai ga wayar Ahmad ta shigo wayar. Zahida ta murmusa ta amsa tana saka wayar a handsfree saboda wanke-wanke take yi. Allah kuma ya tarfa wa garinta nono, babu kowa a gidan. Don su inda sun je makota gaisuwa an yi rasuwa ba a ma ɗauki gawar ba. To ta san ba za su shigo gidan ba sai an fita da mamacin. Tawan kin tashi lafiya? Muryar Ahmad cikin taushi ta ratsa dodon kunnenta. Sai ta limshe idanu kafin ta buɗe ta bashi amsa da lafiya ƙalau. Nan kuma suka shiga hirarsu ta masoya. Sai da suka kwashe kusan minti 40 kafin suka yi sallama. Kusan rabin hirar yana mata ne akan ya matso ya turo magabata a yi maganar aure. Wai har yanzu baba malam bai ce ta sanar da shi ya turo ba. Ita dai dariya ta dinga yi masa tana bashi amsar bai faɗa mata ba. Haka dai suka rabu da shi. Kamar yadda ta tsammata kuwa su mama ba su baro gidan mutuwar ba sai da aka ɗauki mamaci aka tafi binne shi. Allah sarki rayuwa. Haka fa duniyar take, yau idan kai ne gobe ba kai ba ne. Da sannu sannu duk za mu tafi. Sai dai fatan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Su kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya sa sun je a sa'a. Cikin ikon Allah tun daga ranar da Yaya Kamal ya tare ta da zancen Nazir bata sake haɗa hanya da koda Nazir ɗin ba. Ko snacks za ta yi, Huwaila ce ke kai masa. Sai ita hakan ma ya fi mata daɗi sosai don ba ta so ma ta gan shi balle ta ji bata kyauta masa ba kamar yadda Huwailan ke cewa. Kuma cikin su su ukun nan babu wanda ya sake tayar da zancen. Haka suka haka suka binne maganar. Bangaren Nazir kuwa Shi ma ya kawar da zancenta gaba ɗaya, ba wai dan bai damu da ita ba ne, sai dan ya ga babu yanda zai yi tunda ta nuna masa ba ta ra'ayinsa sai wancan da ke zuwa wajenta. Kullum cikin sallar dare yake yana roƙon Allah ya cire masa soyayyarta, amma kamar ana ƙara hura wutar santa ne a cikin zuciyarsa. Sai ya daina ya koma roƙon Allah sassauci akan al'amarin. Cikin hukuncin Allah kuwa ya ga shi ya samu sassauci. Bai dai ji santa ya fita daga zuciyar tasa ba, amma kuma ba kamar da ba da yake ji kamar idan babu ita zai cutu. Wani abu da ya tsararwa kansa ma don ƙara samun sauƙin raɗin da yake damunsa shine da asuba yake shiga yana gaida su Baba Malam, to ba zai sake komawa ba sai da magariba idan sun dawo daga kasuwa. Wani lokacin ma sai wata asubar. Tun inna na faɗa tana tambayarsa dalilin rage shigowarsa har ta daina, don Yaya Kamal ne ya toshe mata baki da ba ta uzurin da dole ya sa ta rabu da Nazir ɗin. Shi ko ya yi hakan ne don gujewa ganin Zahida. Sai ya zamana in dai zai shiga gidan to ba ta nan. Wata guda da sanya Yaya Kamal bincike akan Ahmad, Baba Malam ya bashi damar turowa. Ai ko kwana 2 da maganar ya sanar da Zahida magabatansa za su zo. Da ta sanar wa Inna ta faɗa wa Baba Malam ya ce Allah ya kawo su lafiya. Ai kuwa jiban sai gashi sun zo. Nan aka tambaya masa aranta, suka ajiye kuɗin na gani ina so har ma da sadaki. Aka kuma tsayar da biki wata 7 masu zuwa. Dan su a wata 5 ma suka so. Baba Malam ne ya ce a bar shi wata 7 ɗin ai kamar yau ne. Murna da farin ciki wajen Zahida da Ahmad ba magana. Nazir kuwa ya yi baƙin ciki kamar babu gobe. Shikenan ya san ya rasa Zahida tunda har gashi an karɓi kuɗin wani da sunan zai zama mijinta. Kwana 5 ya shafe yana jinya dan sai da yi wani zazzaɓi haɗi da ciwon kai. Da Yaya Kamal ya nemi ba'asi sai ya ɗora shi akan zazzaɓin malaria ne kawai. Shi kan murmushi kawai yayi tunda dai ya riga da ya harbo jirginsa. Yau Zahida ta karɓi bakuncin Yasira wacce ake ta shirye-shiryen aurenta da Bashir, wanda aure ne da aka yi shi na haɗi don ƙarfafa zumunta. Ƙawarta ce da suka yi secondary school. Tana nan gaba da su unguwar Gadon Ƙaya. A ɗakinsu ta sauƙi ƙawarta ta, duk da dai ba wani ƙawance ne na zo a gani suke yi ba. Hasali ma Yasira ta fi Zahida ziyartar ta, ita kuma Zahida tana janye jikinta ne duba da yadda su Yasiran suke da arziki sosai, tunda ta san su dai rufin asiri ne za a ce suna da shi da kuma wadatar zuci, amma banda haka ko kusa ba su da haɗi da kalmar nan ta masu arziki. Shi yasa take jan jikinta take taka tsantsan, duk kuwa da Yasiran ba ta da wani wulakanci, amma a cewar ta gwara kawai ta ja mutuncinta. Wata harara Yasira ta jefa wa Zahida da take ajiye mata jog ɗin lemon kankana da ta haɗo mata shi yanzu, sai kuma robar ruwan faro. Yar dariya Zahida ta yi tana faɗin, ya da wannan hararar kuma, kar da yake je idanuwan naki su faɗo ƙasa. Eh, ai kya ce haka mana, yanzu dan Allah kin kyauta min, yaushe rabon da ki zo gidanmu, har mamma sai da ta tambaye ki take cewa wai kuwa kina duniyar nan? Nace mata kina nan kawai dai baki da kirki ne wallahi. Ba haka ba ne ba fa Yasira, ba za ki gane ba ne shi yasa. To shikenan ganar da ni. Yasiran ta faɗa tana kai kofin lemo bakinta. Yanzu dai yaya mom tana nan kalau ko? Ki bata haƙuri insha Allahu zan shigo a cikin satin nan. Zahida kenan, wannan alƙawarin naki irin na 'yan NEPA, ai sai dai ki faɗa ma wata ba dai ni Yasira ba. Da gaske nake kuma insha Allahu zan baki mamaki. Zahidan ta faɗa tana murmushi. To shikenan mu gani a ƙasa wai in ji kare da ana biki a gidansu. Ni kin ga yanzu ba wannan ba, karɓi wannan katin biki na ne. Ranar Laraba za a fara da Sisters Day, kuma wallahi ban ɗauke miki ko guda ɗaya ba ehe. Kai Yasira amma baki da kirki. Shine har bikin ya zo amma babu labari sai dai na ga kati kawai. Zahidan ta faɗa mamakin ta na bayyana a saman fuskarta. Jin hakan sai Yasira ta ɗanyi sanyi, yanayin fara'arta ya ɗan sauya. Ta dubi Zahida tana faɗin, to yaya zan yi Zahida, ni ma bikin ne kamar saukar aradu haka ya zo min. Wallahi ni fa ba ma san auren nan nake ba, dan babu yanda zan yi ne kawai na karɓi zaɓin su. Ban gane ba. Auren haɗi ne ake so a yi mana, kuma duka mu biyun da ni da zan aura Zahida wallahi ba ma san juna, amma iyayenmu sun dage. Mamansa da babanmu iyaye ɗaya suke, shine wai za su ƙarfafa zumuncin su. Dan Allah ana yin haka ne dama har yanzu? Ta ƙara she maganar da jefawa Zahida tambaya. Zahida ta sauke numfashi kafin ta kamo hannun Yasira da idanuwanta suka cishko da ƙwalla ta ce, ki yi haƙuri, ki kasance mai biyayya, sai ki ga wata rana kin ci ribar hakan. Insha Allah auren nan zai zame miki alkhairi, za ki yi dariya wata rana. Kar ki saba wa iyayenki akan son zuciyarki Yasira, kin ji? To na ji kuma na gode. Ni dama na haƙura tun da na turza na ga babu ribar da hakan za ta samar min. Amma ni dai wallahi ba son sa nake ba, kuma bana jin ko da wasa zan so shi. Kawai dai a yi auren ba shi kenan ba, ai abin da suke so kenan. Ki daina faɗin haka, insha Allah za ku so junanku. Yasira ta numfasa tana zaro kati guda uku ta miƙa wa Zahidan ta ce, da na ɗaurin aure ki ba wa Baba Malam, sai na Mother's Day ki ba wa su Inna, ke kuma ke da Huwaila, don Allah ku zo.
Idan an kawo na dinner ɗin zan kawo miki da kaina shi ma insha Allah. To shikenan, ina miki fatan alkhairi. Allah ya sa ki shiga a sa'a ƙawalliya. Amin, nagode da kulawa sosai. Nan suka ci gaba da hirar su. A cikin hirar ne ma Zahidan ke sako mata samun Ahmad da ta yi, har kuma da kawo kuɗin da aka yi da kuma sanya rana. Aiko Yasira ta rufe ido ita ma ta yi mata rashin mutunci akan rashin faɗa mata da bata yi ba. Amma dan wulakanci shine baki sanar mun ba ko? Ki yi haƙuri, kin ga ai ban zo gidanku ba ne shi yasa. Ai dama haka zaki ce. Anyway, kin ji daɗin ki Zahida, zaki auri wanda kike so ba kamar ni ba. Yasiran ta faɗa muryar tana karyewa. Ke ma insha Allah zai so ki sosai da sosai. Ki zama mai kyautata masa. Kin san an ce zuciya tana son mai kyautata mata. Kuma kar ki yi masa abin da baya so. Ki zama mai biyayya a wajensa. Hakan zai sa ki yi galaba a kansa. Murmushi kawai Yasira ta yi ta miƙe tana sake farta. Haka ne, to ni bara na wuce, ki gaida su mama, ki ce da Huwaila na yi fushi. Wai da war haka, kai haba, ko baki huce ba ne. Za su je insha Allahu, na ɗauka ma da wuri za su dawo, ai da za ku haɗu. Ai gwara ni na zo wata fa da har za a ce min wai da war haka, kuma kin ga akwai inda zan je ma. Da ba dan babu kowa a gidan ba, ai da kin raka ni. Ai kuwa dai wallahi ba su shigo ba har yanzu. Nagode sosai, ki gaida mom, kuma insha Allah jibi jibin nan zan shigo. Allah ya sa, cewar Yasira tana ficewa daga ɗakin. Zahida na take mata baya. Nan suka yi sallama ita kuma ta dawo cikin gida. Zuciyarta na mamakin yanzu da yawancin iyaye suke rufe idanu suna aurar da yaransu wai don ƙarfafa zumunci ba tare da duba makomar yaran ba, ba tare da duba cewar hakan ka iya sake wargaza zumuncin nasu ba. Kamar yadda Zahida ta yi wa Yasira alƙawari, ai kuwa ranar Litinin suka shirya ita da Huwaila za su je gidansu. Doguwar riga ta saka cikin waɗanda Ahmad ya kawo mata. Rigar kalar ruwan ƙasa ce, ta yi mata kyau sosai. Ta yane kanta da mayafin rigar. Ba ta yi wani kwalliya ba, hoda kaɗai ta shafa wa fuskarta, sai man leɓe da ta shafa wa bakinta. Sai da suka yi wasu inna sallama wajen 12 da wani abu sannan suka fita. Suna fita suka yi kicibis da Ahmad da zuwansa kenan. Yana ƙoƙarin kiran wayar ta sai gashi sun fito. Turustai ganinsa yana jefa mata tsadaddan murmushin da take ganin ita kaɗai ce ta cancance shi. Baka ce mun zaka zo ba, ta yi maganar tana ƙarasawa dab da shi. Ina zaune na ji kawai ke nake son na yi tozali da ita. Ya ƙarasa maganar yana sake jefa mata murmushi. Gilar rigarta ta ɗan janyo ta rufe fuskarta, bakinta na washe kamar an mata albishir da aljanna. Na gode sosai. Unguwa za ku je ne? Ya jefa mata tambayar yana kallon Huwaila da take gaishe shi. Gidan su Yasira za mu je gaishe da mominta. Zahidan ta bashi amsa. To ku zo mu je na kai ku mana. Shiru Zahida ta yi, ba ta taɓa shiga motar saurayi ba, duk da ba ma wai saurayin ne da ita ba, amma wannan ba ɗabi'ar ta bace. Sai dai jin muryar Huwaila ya sa ta kasa farta abin da ta yi niyya. To mun gode, ta faɗa tana buɗe gidan baya ta shiga. Babu yanda Zahidan ta iya haka ta buɗe murfin gidan gaba ta shiga saboda yanda Ahmad ɗin ya tsare gida. Sai da ta wurga wa Huwaila harara, ita kuwa ta ɗauke kanta ta yi kamar ma bata san tana yi ba. Suna tafe suna hirar jefi-jefi, sai dai yawan hirar tsakanin Huwaila da Ahmad ce. Ita dai Zahida ta yi gum, zuciyarta na taraddadin makomar shiga motarsa da ta yi. Ji take yi kamar wani ko wata ya gansu, za a ce ai suna shiga motar saurayi. Har ƙofar gida ya ajiye su, babu yanda bai yi akan idan sun gama uzurin su ta kira shi ya dawo ya ɗauke su ba. Amma ta dage akan ta hutashe shi. Haka ya ba su kuɗi 10,000 suka yi sallama. Da sallama suka shiga gidan, mai aikin mom suka so magani. Ita ce ta yi musu jagora zuwa falon, ta nufi kicin ta soma kawo musu lemo da ruwa kafin ta sanarwa da mom da Yasira. Wani ihu Yasira ta saki sanda ta yi tozali da su Zahida zaune akan kujera. Da gudu ta karasa inda Zahida take ta rungumo ta tana faɗin, ashe dai da gaske kike mom, kin ga da gaske take. Allah na ɗauka wasa take min fa. Yasiran ta karasa maganar tana kallon mom da fuskar take ɗauke da murmushi. Hararta Zahida ta yi tana furta, ai bana faɗin maganar wasa. Idan na faɗa kuma dole ne in cika aiki. Sai ta ɗan zame ta shiga gaishe da mom da ta samu waje ta zauna akan kujerar mai cin mutum ɗaya. Har lokacin fuskar mom ɗauke da murmushi take. Mace ce da san bata kyamar talaka, ta shiga amsa wa Zahida gaisuwarta. Lafiya ƙalau, ya mutan gidan, kowa lafiya, duk sun ce a gaishe ku. Lalle kuwa muna amsawa. Nan ma Huwaila ta gaishe da mom ɗin. Basu taɓa abin da mai aikin ta jera musu ba har sai da mom ɗin ta ce, Zahida ba ku ci komai ba fa. Mom alhamdulillah mun ƙoshi wallahi. Zahidan ta faɗa. Ah, wannan ma zancen wasa ne. Ke Yasira ku je ɗaki sai Binta ta biyo ku da kayan. Maza maza tashi ku je. Mom ta faɗa tana mayar da akalar zancen nata ga Yasira. Aiko babu musu Yasira ta miƙe. Su ma suka mara mata baya suka shige ɗakinta wanda ƙofar sa ke kallon ƙofar kicin ɗin da ke cikin falon. Ɗakin ya ƙawatu sosai, an yi masa adon pink da kuma sky blue. Kamar yadda mom ɗin ta ce kuwa suna.
Suna zama sai ga Binta mai aiki ta so mu shigo da kayan motsa baki. Mitar Yasira ce ta sanya Zahida ɗaukar meat pie wanda ya ji nama da su karas ta kai baki. Su Huwaila kam dama tun a faro ta so fara ci, sai kawai ta danne saboda kawaici. Dan dai ita ta ce bata ga wani abu da zai burge ta a yi mata ta yin sa ta zauna ta yi fulako ba. Dankarar kayanta za ta yi ya wuce a ce mata 'yar ƙauye, to ta ji za ta amsa sunan. Ai ita a wajenta ma babbar 'yar ƙauye ita ce wacce za a yi mata tayin kayan daɗi ta noƙe. Tana jin su Yasira na hirar su. Ita kuwa tana aikin zira kayan snacks da naman kaji cikinta, sai lemon Five Alive da ta buɗe take korawa da shi. Sai dai tsalle-tsalle takan sanya musu baki. Yanzu ma ji ta yi Yasiran na faɗa wa Zahida batun dinner yadda aka tsara ta. Tana tambayar ta za dai su zo ko? Ta ji Zahidan na son kwafsa musu. Ai kuwa ta yi tsalam ta tsoma baki ta ce, "Kar ki ji komai yayi Yasira, in dai dinner ce za mu zo." Tana kallon Zahida ta warga mata harara. Sai ta ɗauke kanta. Haka kawai za ta yi musu asara, ɗan kayan daɗin nan za ta taƙaice su ta hana su ci? Ɗan kallon nan na masu da shi da kuma ƙyale-ƙyalen rayuwa duk ta yi mata bukulin ganin su. Wani abin na rayuwa musamman na gayo ai baka sanin sa sai kana irin waɗannan shige-shigen. Shi yasa ga ta nan ita kam kullum kanta a duhu tunda koyaushe tana gida. Gidan ma a ɗaka kamar wata daddawar ɗaka. Ai ke dama bana jin ki ƙawas, wannan kuwa kamar wata kazar da kullum ake kullewa a keji, san ba ta son fita ko nan da can, shi yasa ma na tambaya. Ke ma dai yayi Yasira kya faɗa, shi yasa ga ta nan kullum dunkum. Ki dinga yi mata faɗa dai kam Huwaila, yanzu duniyar sai kana ƙara karantar ta kana sake ɗiban sabon karatun zama cikin ta. Kin ga yanzu idan baka mayar da kanka wayayye ba, to wallahi kai ne a ƙasa wanwar, ba za a dinga yi maka kallon arziki ba. Ba a ce ka yi wayewar da ta zarce misali ba, amma ke fa Zahida ko 'yar kwalliyan nan ba kya yi, balle a kai ga takeciyar raini. Ni kam Huwaila wai me wanda yake son ta ya gani ne ya ce ya ji ya gani idan ba ita ba sai rijiya. Yasira ta ƙara she magana da dariya. Tambaye ta dai yayi Yasira, kin ganta nan kullum sai na zauna na tsage mata gaskiya, amma gani take kamar ba gaskiya nake faɗa mata ba. Kuma wanda za ta aura ga dukkan alamu ɗan wanka ne, yana son gayo, amma dai ita kullum sake dunkumewa take yi ba ta ɗaukar karatun. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.